Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Bayan haka, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Laraba, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka, littafin tauhidi wanda Saleh Fauzan Al-Fauzan ya wallafa. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya sanya wannan aikin da ya mana a matsayin sadaqatul jariya a gare shi. Allah Ubangiji kuma ya amfanar da mu abinda muka ji a ciki, Allah ba mu ikon aikata shi. Yau muna 21 ko daidai ga watan Muharram na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1447, wanda ta yi daidai da 17 ga watan bakwai, ai 16 ga watan bakwai na shekarar miladiya 2025. Kafin in fara karatu, ina son in ja hankalin 'yan uwa. Yawanci can baya ɗin nan, ban san ko ta nan ba ne ko ta can, da zaran an idar da sallah za ka ji ana surutu, ana ɗaga murya. Don girman zatin Allah a daina wannan, kwata-kwata ba sunna ba ne. Domin akwai wanda zai tashi a ƙarshe-ƙarshe ɗin nan, zai tashi yana rama sallah, zai tashi yana rama sallah. Kai ka idar ka kama surutu, surutun da mutum zai daga can har aji a nan ba ƙaramin ɗaga murya ba ne. Mu daina abin da babu kyau a masallaci. Allah ya hana da kanshi, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Daina ɗaga muryanku a masallaci. Manzo Allah sallallahu ya nuna masallaci bai dace da maganganu da surutu in ba zikiri da ambaton Allah ba ko karatun Alkur'ani. Dukkan mu a nan mu Ahlus sunna ne, muna kyauta zazzato haka, kuma mun mallaki hankalinmu wanda ba kamar yara ba ne. Don girman zatin Allah, abinda bai dace da ɗakin Allah ba mu daina yi, mu daina yin shi. Kullum ba za a riƙa maimaita magana ba. Don Allah, in za a yi hira a bari, tun da an zo ibada ne, a ba da time ɗin gaba ɗaya don ibada. Amma wani na nafila, wani yana tashi yana rama sallah, ku zauna kuna surutu, kuna ɗaga murya. Kullum sai an ce mutum ya daina, bai dace ba. Don Allah mu riƙa maintaining wannan, don Allah. Idan aka zo masallacin Ahlus sunna, a ga sunnan kawai ake yi. Abinda aka hana a masallaci a ga an hannun kawai. Wannan shine tsaban biyayya da da'a ga Allah, don Allah. Sannan na biyu, yan uwa, akwai waɗansu masu kakkarya yatsa da zaran an idar da sallah, zaka suna kas kas kas. Wannan an hana shi. Tasbihi kawai za ka yi, ba kakkarya yatsu ba a je kas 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 duk lokacin da aka idar da sallah. Wannan ma ba sunna ba ne. Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwarmu albarka, ya sa mu gama lafiya. A wancan darasin namu da ya wuce na wancan makon, muna magana yanda ƙaramar shirka ta kasu zuwa ga shirka ta maganganu, ta lafuza. Shine kamar mutum ya ce, in Allah ya yadda ka yadda zan yi kaza, ko da ba don Allah ba da karen nan jiya da barayi sun shiga mun gida. Wannan shine shirka ƙarama wanda ake lafazta ta da baki. Wannan ba ta da kyau. Sai muka ce akwai kuma wanda take ta ɓangaren ayyuka. Mutum ya ɗan ɗaure wani kambu a nan, yana da'awar zai kare shi daga kaza, ko guru ko abin nan, ya makala shi, ko a makala ma yaro haƙorin zomo. Idan ya fara ɗan ɗagawa, ya fara tatata, sai a ɗaura mai haƙorin zomo. Ina fata an gane ko a ɗaura wani abu a ɗaki a ce wannan yana hana ɓarayi shiga. To wannan shirka ta ɓangaren ayyuka a aikace kenan. Wancan kuma shirka ta ɓangaren lafuza. Shine yanzu mu yi na wancan na lafuzan ko muka ce abin da ke daidai mutum ya ce da ba don Allah ba sannan 'yan sanda da suka kawo mun ɗauki, idan Allah ya yadda sannan babana ya yadda zan je Kano.
A riƙa sa sannan ɗin nan don a nuna mashi'ar Allah ta rigaya, ita ta rigaya kafin ta babanka. Amma karka ce da ba don Allah da wane ba, to ka daidaita su. To mun fahimci wancan a makon da ya wuce. To yanzu za mu kawo misalin al'af'alu ko? Nan muka tsaya? Hmm? Na? Na'am. Wa amma al'af'alu, amma ƙaramar shirka wanda ake gane ta ta ɓangaren ayyukan mutane physically a aikace, shi ne ce famithlu lubsil hilqati, kamar misali sanya kambu. Alhilkatu duk wani abun da mutum zai makala shi a jikin shi ya riƙe jikin shi ya zagaye shi, ko kuma mutum a tufka wata igiya, a tufka ta, a tufka ta, ya ɗaure a wuyan shi yana yawo da ita, wai an yi tofi a jikin wannan igiya, ko itace, a samu itace a cire waɗansu zare daga itacen a haɗa da menene a mulmula, ko zarenmu na gargajiya, a yi tofi, a yi tofi, mutum ya riƙa ɗaurawa, wai wannan dafa'i ne, wannan shirka ne karama. Ko mutum ya ɗaura laya ko guru, wannan shirka ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana yana gaisa da sahabansa, yana kama hannu wani haka ya riƙe, sai ya ji ɗan kambu haka ya ɗaure. Sai manzon Allah ce, ma haza, me wannan? Ya ce ka cire, wallahi da ka mutu wannan yana jikinka har abada ba za ka rabauta ba, ma aflahta abadan, ba za ka rabauta ba. Azkar ɗin nan da muke, ka karanta amana rasulu, falaki da nasi, qul huwallahu, amana, ayatul kursiyu, ga sunan azkar da suka zo a hadisai, ka karanta suka fita with confidence. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw ajha aw yujhala alayya. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya faɗi wannan a daidai ƙofan gida ko ƙofan gate ɗin shi da zai fita ya yi addu'an nan, mala'iku daga za su ce wane ku fita wa uƙita, an isan maka kariya kuma an tsare ka. Wata naha anhu shaitan, duk shaidanu da suke ta wannan area da zai wuce gaba ɗaya za su dare su bar wajen. Sannan kuma shaiɗanun su ce ma sauran shaiɗanu ‘yan uwansu da ba sa nan, ku kiyayi wane yau, ku kiyayi wane yau, wane yana cikin kariya ta musamman. Za su je su gaya ma ‘yan uwansu, ku fita harkan wane yau, wane a tsare yake, a ƙarƙashin kulawar Allah yake. Haka fa manzo Allah ce in kai wannan addu'an, ko bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata kawai illa billah. To irin waɗannan addu'o'in tabbatattun da kai kuma ga respond da mala'iku suka yi, ga abin da shaidanu za su ce, su dare, su kauce, su tarwatse, su bar wajen, sannan su ce ‘yan uwansu ku kiyayewa ne yau. To da wani ya baka laƙani ka ɗaura, da annabi shi da kanshi shi ya baka nashi laƙanin, don girman Allah nawa za ka zaɓa? To ta ya za a yi ka karɓi na wani ka bar na annabi, ka zo kana cika baki kai masoyin annabi, kai na annabi ne, alhalin kana ayyukanka contrary, saɓani wanda annabin yake yi. Duk ga sunan falaki da nasi, ga sunan bila adadin. To Allah ubangi ya datar da mu. Wal khaiti, da ɗaura wata igiya wanda aka tufka a jiki, liraf'il bala'i, wai don ya kore wani bala'i daga kanka. Bala'in yana jikinka amma wai zai ɗauke shi, au daf'ihi, ko zai tunkuɗe shi kafin ya iso jikinka. Wa mislu ta'liqi tama'im, misali kuma har ila rataye layu. Layu tamimatun shine singular, tama'im shine plural na layu. Khawfan min al'aini, don tsoron maye. Wani sa'in wata laya in aka kama ita ka warware ta, sai ka ga ayatul kursiyu aka naɗe. To kai ka manna shi a jikinka baka karanta ba.
Kan mutu ya rataye bindiga ya ce maganin ɓarawo. Ɓarawon ya zo, ina abun zai fi amfanan ka shine ka cire bindigan ka yi kokin ka, shine bindiga ta ma amfani. Amma rataye ta kawai ba tare da motsa ta ba. To ka rata ayatul kursiyu a jiki an naɗe shi da fata ba tare da kai ka karanta shi ka tofa a jikinka ba, gaya mun me zai ma, gaya mun me zai maka. Ko ka rataye Ƙur'ani a ƙofan gida, ba karanta shi kake yi ba, ba komai ba, ka ce dafa'i daga sharri, ta ya zai zama maka dafa'i? Ɓarawo baya sace ƙur'anai a masallaci? In ɓarawo ya leƙo ba zai sace shi ba? Musamman irin bugun hannu namu ɗin nan na bugun hannunmu wajen dubu nawa ake sai da shi ko miliyan ma. Ya fi irin wannan tsada wanda aka rubuta da hannu alarammominmu ɗin nan. Ya ɗara miliyoyi. To ga mun ka manna shi a ƙofan gida don ta ɗaki, baka karanta ƙul huwallahu a ciki ba, baka karanta amanar rasulu ba ka shafa, baka karanta ayatul kursi ba ka shafa, baka karanta surorin ka shafa ba, ka manna kawai, amma kana cewa wai zai kare ka daga barayi ko bala'i ko abin nan. Ka karanta ne ai shine. Me Allah ya ce? Wa idza qara'atal qur'ana, idan kana karanta qur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban masturan. Idan kana karanta alqur'ani, inji Allah, za mu sanya shamaki tsakaninka da mugayen da ba sa imani da Allah da gobe kiyama, masu cutar da musulmi. Kafin Allah ya sanya shamakin ya kare ka daga gare su, me ya ce ka yi? Qira'atul qur'ana, qara'a bai ce karata ya ba, ka karanta aka ce, ka karanta aka ce, nan ne zai amfane ka. Ina fata an gane ko? To irin waɗannan duka, wani sa ka ga qul huwallahu ne aka rubuta kawai ma malam, sai ka ji wai wannan layan babba ce, da yake baka warware ta a gaban shi, kaga fata an naɗe ta da fata an ɗinke ce, kai wannan tana da tsada, kawo 10,000 don ma kai ne. Kana zuwa kana sa rijiya ka ga ƙul huwallahu. To rubuta a fefa mana ka naɗe, naɗe wanne ba za ka iya ba? Sai ka ga ana dufin ɗin mutane, ana dufin ɗin mutane, haka za ka gani. Ina fata an gani. Wani sai a kawo maka wani rigan saƙi wai na kariya daga bindiga, baƙin abin da za a samu sai a sa laya nan layi layi layi, da duk za ka warware su. To gaba ɗaya ka ga waradda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan. Aka ta sa, aka ta sa, sai a kawo maka ita ka ga kaman silke ma mala, sai mutum ya sa. Yawanci an sha artabu da kafirai a same su da irin wannan, a tuttuɓe ya zamanto gawa, sai an bashi ya yi imani da wannan. Irin wannan duka shirka ce, amma ba mai fidda mutum musulunci ba. Waɗansu malamai suna sa layu cikin abin da ke fidda mutum musulunci, domin annabi ya ce da za ka mutu a yanzu yana jikinka, wallahi baka da rabo a kiyama. To kaga babban abu ne abin da zai hana ka samun aljanna a gobe kiyama. To ne kaga laya maganin mayu, wannan ma laya maganin shawara, wannan laya ne ka ɗaura shi, ko wata igiya a tufkata a ce ka ɗaura maganin wani irin ciwo kaza kaza. Shine malaci idza taqada, duk musulmin da ya rataye waɗannan ko ya ɗaura su a jikin shi, kuma yana mai gamsuwa da imanin cewa anna hadhihi asbabun li raf'il bala'i, wai waɗannan abubuwan sababi ne na ɗauke bala'i da kake tare da shi, ko kuma tunkuɗe bala'in tun kafin ya zo. To babu shakka fa hadha shirkun akbar. Kun ga ya koma shirka akbar. Idan ka ce su da kansu suke da tasiri, su da kansu suna da tasiri, to shirka ce babba. Li'annahu ta'alluqun bi ghairillah, don mutum ya rataye zuciyan shi ne da wani Allah. Zaka ga abun nan da zai zo ya faru da kai, Allah ya kare shi, ba za ka taɓa cewa Allah ba ne ka ce kai wannan abun yana da ƙarfi. Sai ka yi rifarin ɗin shi zuwa ga abin da ka ɗaura nan, shi ne ya kare ka ya tunkuɗe abun. To irin waɗannan Ƙaramin shirka ne, amma wanda yake ta ɓangaren aiki da ake yin shi aikace. Alƙismu thani min shirkil asghar, ɓangare na biyu na ƙaramar shirka, akwai shirkun khafiyun, ɓoyayyar shirka, tana ɓuyan ma mutane sosai. Yanzu da za a kawo gudan jini a nuna maka jini, ɗan ɗigon jini na mutum, za ka iya kallon jinin ka ce cikin jinin na akwai cuta iri kaza da kaza da kaza daga kallo da ido? Me yasa? Abun a ɓoye yake, sai ka sa menene na'ura tukuna ka yi detecting, kuma sai ka karanta ma wannan abun a microbiology, sai ka karanta wannan ilimin ka gano menene. To kaga ƙwayan jinin nan yau idan ana so a gano HIV ta nan ne, idan ana so a gano malaria ta nan ne, idan ana so a gano mutum yana da ciwo kaza ta nan ne, jinin ne dai. To amma ka gan shi a ido haka ka taɓa ba za ka, saboda tsananin yanda lalurar kowanne illar take ɓuya a jini ba a ganinta. To haka nan wannan shirka ɓoyayyen, wato ta ɓuyan ma mutane ta yanda idan suka faɗe ta ma ba sa sanin sun faɗa. Wa huwa shirku fil iradati, shine yin shirka a wajen niyya. Tun farkon yin wani abu sai ka nufi yi don mutane su gani su yaba. Wanniyat, da niyya, kan riya'i wa sum'ati. Na ɗauko kuɗi tun a gida zan kawo masallaci in raba, amma tun lokacin da ɗauko su na yi niyya ne zan raba su a fili a ganni a yaba. To kaga tun a niyyan ma, tun baka yi aikin ba, riya da shirka ƙarama ta shiga cikin niyyanka. Shine arriya. Arriya'u abinda za ka yi ido ya gani ya yaba. As-sum'atu abinda za ka faɗa kunne ya ji ya yaba. Kamar misali ka shigo masallaci za ka yi nafila, sai ka ga mutane suna zaune, kana hango sai ka ce to yau muryan wa zan yi, muryan wa zan yi? Eh, sai ka cafo muryan su dai kana yi kana ɗan kallon su, ya ne sun saka kunne kuwa, suna sauraron ka, hankalinsu na kanka kuwa, suna yabawa da ƙira'an. Sai su ga yayi, sai ka ji mutum ka canja ƙira'a, ka yi ta ƙaƙale-ƙaƙalen da dama ba haka kake yi ba, amma don waɗansu su gani su ji su yaba, su ji su yaba. To shine as-sum'atu. Ido kuma ka riƙa abu don ya hango ka ya yaba. Wani sa'i Allah jikan Dr. Sani Rijiyar Lemu yana ce za ka ga mutane saboda tsantsar riya a Makka, in an je Makka sai ka ga mutum ya shiga harami, ya yi wanka ya shiga harami, sai riƙa ɗaukan kanshi kawai, jama'a ga mu za mu tasan ma Makka a samu addu'a. Wai kai da kake nan kai za ka sa shi addu'a yana can, alhalin shi yana ƙasa, ƙasa mai mene, mai tsarki, shi ya dace ya maka addu'ar tunda yana wuraren karɓar addu'an ne. To jama'a ga shi dai mun sa ƙafa za mu shiga Ka'aba, yanzu ga mu ga Ka'aba, jama'a samu addu'a. Ka ji fa, kai ne da kake nan za ka sa shi a addu'a ko shi da yake can? To wannan ɗin don riya ne, ka gan shi kawai, ka gan shi gashi gashi. Ga mutum ne, shugaba ne, Allah ka bashi ƙasan nan, Allah ka bashi ƙasan nan, Allah wane wane honorable ɗin nan, Allah na roƙe ka, Allah ka bashi ƙasar Najeriya, Allah ka bashi mulkin Najeriya, yanda yake ƙoƙari da taimakawa al'umma. Duk wannan bara ce, ya ji ka in ka dawo ka ji yadda shi ka mai addu'a fa kar ya barka haka. Ko kuma wataƙila shi ya ɗan biya ma kujeran, bari ka yi don fa ya ji baka zo baka yi mai ba, baka zo baka yi mai ba. To duk al'amura sun dawo riya. Wallahi tallahi irin waɗannan abubuwa in mutum bai kiyaye su ba shine.
Abu laifi ka ɗauka ga ka ga Ka'aba, saboda waje ne mai alfarma, amma hatta addu'anka sai an ji, sai an ji. Eh, Allah ya mun roƙe ka, barayin daji, bandit da suka damu ƙasanmu, Allah ka gama da su, Allah ka ba ƙasanmu kaza kaza, shugabanninmu kaza kaza. Ka yi tsakaninka da Allah mana. Ud'u rabbaka tadarruan wa khifatan wa duna al-jahari min al-qawli bil ghuduwi wal asal. Ku ambaci Ubangijinku, ku ambaci Ubangijinku, ba sai ka ɗaga murya ba, kowa ya ji. Wani yana addu'a Allahumma, annabi ce kai innaka la ta'irba'u ala anfusikum, ya ce ku sauƙaƙa wa kanku. Allah nan da kuke kira fa ba kurma ba ne da sai ka ɗaga muryanka da ƙarfi ya ji ka. Abinda ma yake zuciyanka kafin ka furta ma ya me ya sani. Qul in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu ya'lamhu Allah yuhasibkum bihi Allah. In tubdu ma fi sudurikum aw tukhfuhu ya'lamhu Allah. Ko ka ɓoye ko ka faɗa, Allah ya san da shi. To duk irin wannan mutum ya daina, wallahi ka ga mutum ya da zero. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana ce ana aghna shuraka'i mina shirk, faman amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Allah ce ni na fi ƙarfin ka yi aiki domina amma ka haɗa ni da wani a cikin aikin. Duk wanda ya wani aikin da ni ake yi wa sai ya shigo da wani, Allah ce ni na yafe, na cire hannuna, na barka da wancan ɗin, ka je ya baka ladan, amma ni na yafe, na fi ƙarfin ka haɗa ni da wani, in ji Allah. Na fi ƙarfin haka. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Shine irin wannan shirka, shine irin wannan shirka. Ka an ya amala amalan, kamar mutum ya aikata wani aiki, mimma ya taqarrabu bihi ila Allah, wanda ake neman kusanci zuwa ga Allah da aikin, yuridu bihi sana'an nasi alaihi, amma yana son yabon mutane. Don Allah ka yi, amma kana son ka shigo da mutane su yaba maka cewa ka yi don Allah. Me wannan? Misali, ka an yuhsina salatahu, kamar mutum in ya ga mutane ya kyautata sallah ma malam, kaga mutum ya kame haka ɗin nan, kuma ba haka yake in shi kaɗai ba, kaga in zai sujada ya yi wani irin haka ma malam, daga sahu ɗaya sai ya taɓo na biyu. Daga sahu ɗaya na biyu, kaga mutum ya kame ya bokare kaman baka. Duka irin waɗannan, ka yi sallanka normal, ka yi sallanka normal. Ɗan adam ba shi ya ɗora ma sallan ba, ba shi ya ce ka yi ba, ba shi zai baka lada ba, ko bai isa ya azabtar da kai ba in ba kai ba. Don me yasa zaka kula ɗan adam? Wanda ya ce ka yi shi ne za ka yi domin shi, shi ne wa? Wanda in kai shi zai baka lada, in ba kai ba zai maka uquba. To ina ruwanka da duk wanda ba ɗaya ba ne a cikin waɗannan? Ba ni na ce ka yi ba, ba ni zan sakanta maka ba, ba ni zan azabtar da kai in ba kai. Don me yasa za ka yi don ni? Ɓata lokaci ce. Au ya tasaddaqu, ko kaga mutum ya yi sadaka li ajali an yumdaha, domin a yaba masa, wa yuthna alaihi, a riƙa yaba masa, duka ɗaya ne. Au ya talaffaza bi zikiri, ko kaga mutum yana zikiri amma yana ɗaga murya, ana jin lafuzan. To yanzu har a speaker ake, ƙarshen ta ma kenan, har a speaker ake. Wa yuhsina sautahu bitilawati, ya riƙa ƙawata muryansa da tilawan alkur'ani, amma li ajali an yasma'uhu nasu, don fa mutane su ji shi ne su yaba. Fa yuthnu alaihi, su yaba masa, wa yamdahuhu, duka yabawa ne. War riya'u, ita riyafa, idza khalata al'amal, idan ya shiga aikin mutum, abtalahu, yakan ɓata shi ne, yakan ɓata shi. Mutum ya yi alwalan shi tsaf, sai ya fidda iska, alwala ta ɓaci. To haka nan duk aikin da mutum ya yi sai ya shigo da riya, riya sai ya Rusa aiki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki, faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake sa ran gamuwa da Allah gobe kiyama lami lafiya, to falyamal amalan salihan, idan ya tashi yin wata ibada yayi ta tatacciya kawai don Allah, ga Allah. Wala yushrik, kada ya associating, kada ya shigo da wani mutum ko da guda ɗaya ne, fi ibadati rabbihi, wajen ibadar da yake wa ubangijinsa. Kar ka shigo da shi a zuciyanka, kar ka hararo wani ma, kar ka hararo shi ko da a zuciyanka. Ya zamanto Allah ne tsantsa kake yi domin shi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata rana manzon Allah mai tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya faɗa wa sahabansa, ya ce, akhwafu ma akhafu alaikum, wallahi mafi girman abin da nake ji muku tsoro ko al'ummata, wallahi ashirkul asgar, yin aiki domin waɗansu su yaba, ita ce ƙaramar shirka. Ƙalu, sai suka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, wa mashirkul asgar, me ƙaramar shirka kuma? Kaman sabon abu ne yau suka fara ji. Sai an ƙala, sai annabi ce, arriya, show up, yin abu don ido ya gani ya yaba. Yin abu don ido ya gani ya yaba. Kana sallah, kana abin nan, akwai abin da za ka yi don tallata kanka ko a ɗauke ka. Na ga suwa ne sun shigo ga manya, bari yau bari wata irin ƙira'a, wataƙila wani ya ɗauke ni limamin gidan shi. Karatun talle, tallata kai kenan. Ina fata an gane. In gobe ka zo ka ji shuru, ce to ko bari in yi da muryan wane in gani, wataƙila wancan muryan ba ta yi ba ne. Kullum wannan mutum ya daina. Ka yi don Allah, Allah zai isar maka. Wa man yattaqillaha fa huwa hasbuhu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran, wa man yattaqillaha yarzuqhu min haythu la yahtasib. Tsoron Allah nan, sincerity, idan kai domin Allah zai azurta ka inda baka tsammani, zai sauƙaƙa maka al'amuranka, kuma Allah ya isan maka komai na kariya. Komai naka Allah zai jibinci al'amuranka. Wa minhu al'amal, ku duba, yana daga cikin riya mutum ya riƙa aiki na ibada amma li ajali tama'id duniyawi, saboda kwaɗayin abun duniya ya biyo baya. Kwaɗayin abun duniya ya biyo baya. Misali, kaman ya hujju, kaman wanda yake haji, au yu'adhdhinu, ko yana kiran sallah, au ya ummun nasa, ko yana limantar mutane, yana jagorantar mutane, amma dukkansu ina yayi su li ajlil mal, domin dukiya ya riƙa kuɗi su riƙa samuwa. Mutum ya nace zai je aikin haji official, kaga wani ya nace, ya nace, ya nace, ya nace, ba hajin ba, saboda allowance da za a bayar ne, shine kawai. Shi yasa idan ka je ɗin har ya samu daman zuwa, to ba za ka taɓa ganin shi a Ka'aban ba, tunda manufan da ya samu ya je ɗin, kuma an ba shi BTA allowance ɗinsu sun samu, shine babban manufan. Hardly ka gan shi kullu yana wahala a jikin Ka'aba. Wahala, saboda asalin abin da ya kai shi ya me ya samu. Ko jifa za a je cewa ne, zo da Allah, zo da Allah, kaina ne ban gane ba, da Allah haɗa da duwatsu na ka mun jifa, haɗa da duwatsu na ka mun jifa. Haka za ka tarar, ka gan shi sai dai kasuwa, ya shiga can, ya shiga can, ya je inda fa kayan da duk abin da ya mallaka ba zai iya saya mai ba, kullum nan shagon yake zuwa kallo, kullum nan shagon zai je. Sai ka ga mutum ya je shagon gold wanda wani sa'i daga miliyan 5 zuwa sama ne, shi kuma bai da miliyan 1, amma can yake zuwa kullum.
Can yake zuwa kullum saboda ya shashantar da lokacinsa kawai. Can idan ya tashi da ya sai ‘yar kaza, ya sayi laban, ya koma ɗaki. Haka za ka tar. Ya kai, na ga wani shago, zo mu je gobe. Kai, na ga wani inda ake sai da, zo mu je gobe. To me za mu duba kawai, mu duba kawai. Kullum he ka samu mai kai ka wani shago, ka ga wani abun da baka gan shi a shekaran jiya da jiya ba. Gobe ya kai ka, ka ga abin da baka gan shi a yau ba. To bin irin waɗannan, mai alherin su yin abokantaka da waɗannan? Aw yu'adhdhinu, ko ya riƙa kiran sallah. Aw ya ummun nasa, ko kuma ya riƙa limancin mutane don kuɗi. Li ajlil mal. Wani don Allah zo ka taimaka mana ka mana sallan tarawihi, tun da kai hafizi ne, ga Ramadana ya zo, ba mu da wanda zai jagora, ko ka mana tahajjudi. Akan nawa? Sai ai bage ne. Kan nawa? So irin waɗannan mutum ya limanci mutane a biya shi, wannan ya bambanta da salary, domin an tsare mai lokutan shi gaba ɗaya. Tunda an tsare mai lokacin shi na neman shi, ko kuma ku ba shi madadin abin da shine wata, wannan ba a kiran shi yin don wannan, yin don wannan. Aw ya ta'allamu ilma shar'iyya, ko mutum ya je ya koyi ilimin shari'ar musulunci, ya koyo ilimi ya zo, shi fa in ba za a biya shi ba, ba zai koyar ba. Nan kuskure ne. Akwai ɗaliban ilimi da yawa da suka dawo sun karantu ɗin Madina, ɗalibai sai kaga wani idan ya gama degree holder a ƙur'ani, degree holder a shari'a, degree holder a hadisi, sai kaga waɗansu sun makale a can, sun yi graduating sai su makale, sai su zamanto direbobi na ɗaukan yaran Laraba, suna kai su makaranta, suna dawo da su, ana biyan shi. A degree holder ya koma menene? Direban yaran wani. In kuma da nan ɗin ya dawo ya fara wannan aiki, ya riƙa tsinewa gwamnatin Najeriya, look at that man, a degree holder from overseer, now a taxi driver. Taxi driver. Ku duba wancan, wallahi graduate ne, amma wallahi wallahi saboda wannan gwamnatin tsinanniya ce, yara yake kai makaranta. To can ya gama digiri ɗin a Madina a ƙur'ani da maybe ƙauyensu gaba ɗaya, shi Allah ya wa ni'ima ya je wajen, shi ne fitilan wajen gaba ɗaya, Allah ya zaɓo shi. Ya gama ya ƙi dawa nan saboda ya tsaban talauci, ana shan wahala, ya makale a can yana kai yaran wani makaranta ana biyan shi. Ko ka ga wani ya tsaya ma wani a bookshop yana sayar mai da littattafai ana biyan shi. Ko ka ga wani ya tsaya a shagon wani yana sayar mai da jallabiya da 'yan kaya, amma graduate ne, al'umman shi nan suna kishin shi, duk Allah ya masa ni'ima, amma ya je yana shaida jallabiya. Da nan ya da yana sai da itan, zagin hukuma za a yi, amma can shi ya zaɓan makansa. Duk abin nan. Wani ya makalewa yana koya ma yaran Larabawa turanci. This is a boy, boy. Ga su da bala'in son turanci. Sai to wani ya saman ma yaran shi mai koya musu turanci. Kana koyar da yaron Balarabe yana maka rashin kunya, dama ba a dukansu, dama ba a dukansu. Kana koya ma ya tsalle ya rankwashe kai gudu ya koma ya zauna. Wallahi al'azim. Eh? Eh, aha, yara. Ga ka baki, kana da kima. Sai ka ga mutum ya zaɓan ma kanshi wannan. Ilimin nashi da ya yi don ya zo ya ceci al'ummansa, ya haskaka musu, ya ilmantar da su, ya ɗora su akan hanya, da Allah ya isan masa duk abin da yake tsoron. To, haka za ka tarar da mutane. Au yujahid, ko mutum ya riƙa zuwa jihadi, amma manufar jihadin samun ganima, ba don musulunci ya ɗaukaka ba. Niyya ya ɓaci.
Babu laifi ka je jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, shine manufarka, amma da aka ciyo ganima aka raba da kai, kaga ba ganimar bane manufarka, addinin Allah ya ɗaukaka. Wannan wani tukuici ne Allah ya baka daga baya tunda baka mutu ba ka yi shahada. Amma in ka yi shahada ka ai shi kenan. Sai ka ga mutum ya je don samun abin nan. Ko? Ba ka gani ana fita gwagwarmaya da zanga-zanga, ya mutu ya ɗauko firij ɗin wani wai ya ci ganima. Anya wannan ya fidda shi dama kai ko dai zanga-zangan da gaske. Wannan ne ya fidda shi, wannan ne ya fidda shi. Duka yayi waɗannan abubuwa li ajilil mali, saboda dukiya. To wannan shine babban annabi ya ce babban abin da nake ji muku tsoro ko al'umma ta kenan. Ka yi abu. Mun je wata lecture ta Dr. Sani Rijiyar Lemo hafizahullah ana a Kudaru can NDC wajen Nana Fatima. Sai ya ce yau mutum ko da baƙo ya zo ka tambayi jama'a don Allah wane ina gidan wane, gidan wane kake ne, zo in nuna maka. Ya ce da ya taka nan ɗaya biyu uku ya nuna ma gidan can, sai ya tsaya wai ka sallame shi, yana jiran ka me ka ba shi wani abu. Yau ko kaya ya maka nauyi wani ya ɗan riƙe maka ya in ya tsaya yana jiran ka sallame shi. Komai sai ka ba, komai sai ka ba da kuɗi. Komai ya nuna maka gidan wani ma kawai da adireshi sai ya tsaya ka sallame shi. Haka za ka tara inda al'amura suka dawo. Allah rufa mana asiri. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi yake ga addu'ar da yi ma wanda shi komai sai ka bashi kuɗi ne kawai zai maka. Annabi ce ta'isa abdud dinar, bawan kuɗi ya halaka, bawan kuɗi ya halaka. Shi duk lokacin shi kuɗi kawai, ya za a ya samu kuɗi, bai wani abu ya za a ya samu lahiransa, ya za a ya samu lada. Ta'isa abdud dirham, ya ce bawan dirhami ya halaka. Ta'isa Abdul khamisa, bawan tufafi ya halaka. Shi kullun tufa, kullun tufa, sai da iyali bai shigo ba. A yi tufarin tuntum, ana tafiya ana saɓewa ana ɗinki daga sama har abin nan kullum. Damuwan shi dai ba zai gana wani ba sai ya irin shi, damuwan shi ba zai ga yadi ba sai ya ɗinko. Kawai ma malam bauta wa tufafi, bauta wa tufafi. A goge, a sa ƙaro, a sa spray, a sa kaza, a sa kaza, kullum. Ta isa Abdul khamila, kaya ne mai alfarma da ake sawa a jiki, kaya mai alfarma dukkansu guda biyu. To za ka ga mutum in utiya radiya, in aka bashi yanda yake so to ku ku zauna lafiya da shi. Wa in lam yu'ta sakhita, idan ba a bashi ba ya kulla gaba da kai da fushi da kai kenan. Ina fata an gane ko? Yanzu ko da zaɓe ya zo za a zaɓi wani nagartaccen musulmi da muka san lalle zai mana wakilci mai kyau, muna ganin shi nagartacce ne, sai mu ce wannan in baka baka kayan aiki ba mu gaskiya za mu guje gun wancan, ko da wancan ɗin ba nagartacce ba ne. Inda kobo yake nan yake, ba zai taɓa yin abu don lahira ba, ba zai taɓa yin abu don neman yardan Allah ba. Mu fa in baka kawo kayan aiki ba ba za mu maka ba. Kuma wai in ya zaɓe ka da cin shi da shan shi da ragon sunan matan shi duk ran da ta haihu yana wuyanka. Haka mutanen wai in ka zaɓe su, in suka zaɓe ka suka tsaya maka, da ka gilma matana ne ta haihu, da za ka dawo bayan wata 6 ko 4 har ya kawo maka the same case, ya aka yi kuma har ta ɗau ciki a wata 4 wancan, har wani kuma yanzu wani ragon suna ne, ko tagwaye ne ɗayan ya fita a can ɗayan kuma bayan wata 4, Allahu ala. To mutanenmu Idan ya zaɓe ka, da yana da injin ɗin vulcanizer ko, sai ya yi watsi da shi. Yana ɗan noman lambu, yana da injin ɗin barruwa, sai ya yi watsi da shi. Ai kawai ya zaɓe ka, yanzu da ka zo kai za ka riƙa sallaman shi. Ragon suna, an mun haihuwa, bani da lafiya, an kwantar da iyalina, yarana an koro su a makaranta, zai yi wa ‘yata aure, kujeru ne suka rage da gado. Komai sai a ce an ɗora. To mu ɗauka mutanen ward ɗin gaba ɗaya suka haɗu suka zaɓe shi, mutum nawa ne za su kawo masa irin wannan ya iya yi musu? In fa baka yi ba, to an ƙulla gaba da kai. Eh, mu ba ma yin shi, matsiyaci, kaza kaza, ba ruwanmu da shi, kaza da kaza, kaza da kaza. To shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya zaɓi shugaba don in ya bashi ya yadda da shi, in bai bashi ba ya yi fushi da shi, to ina jin manzon Allah salsala ya yi mummunan addu'a kan shi. Na manta dai addu'ar, ba zan faɗa ba kar in ƙago wani abu. Allah rufa mana asiri. Na kar mutum komai shi baya abu don Allah sai kuɗi. Motan wani ta mutu a nan ya tura masa, wai sai an tsaya ya sallame su. Menene? Wa imatatul adha ani tariqi sadaqa, wa tu'ina ar-rajula ala dabatihi ko fatahmiluhu alaiha sadaqatun. Manzo Allah ce abin hawan mutum ya tsaya ka taimaka ka ɗora mai kaya a kai ko ka sauke mai, sadaka ne in kai. Amma mutum shi kuɗi kawai, sallame ni kawai. Ba a son musulmi ya zamanto haka. Kuma in bai bayar ba ya kulla gaba da shi, nan gaba ko ka ce taimaka ka tura mota, ce ba ni ba. Qala al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Imam Ibn al-Qayyim Allah masa rahama ya ce, wa amma shirku fil iradati, yin shirka a wajen niyya ko manufa, wan niyati da niyya, fadhalika al-bahru alladhi la sahila lahu. Wallahi wannan al'amarin kaman teku ne wanda bai da gaban tsallakewa. Wa qalla man yanju minhu, kaɗan ne daga cikin mutane suke kukuta daga irin wannan shirka ɗin. Yanzu misali sai mutum ya kawo mana amplifier, gashi nan, gashi nan, ko kuma ya zo ya sa mana AC. Amma asalin sa shi ɗin aniyan shi da manufarsa, in Allah ya yadda a 2027 zai fito zaɓe ne, zai fito. To tun yanzu ya yi shirka a niyyarsa. Can ba in 2027 ya zo, sai kaga iska ya ɗauko posta tana yawo, tana yawo, kamar za ta faɗi can, kamar za ta tsallaka, ta yi rafi, ta yi can, ta yi na, kaga ta faɗo nan. Ya ne? Sai wannan bawan Allah ne, kun manta shi da sanya free AC, wanda ya kawo amplifier nan, wanda ya kawo janareto, ya kawo shimfiɗa a masallaci. Ka ce Allahu Akbar, 2 years ago haka ne. To amma bai mana ba, wallahi bai mana ba, bai mana ba. Za a daidai kunya a zo a ɗaye darduma ko a cire amplifier, amma in transformer ne, in Allah da za a zo a ɗauke ta rana. Ba dole ba ne don mutum ya kawo abu ɗakin Allah kuma a ce ai ya cancanci kawai a zaɓe shi. Ai salihin mutum ne mai son addinin Allah, mai ɗaukaka addini. Amplifier guda ɗaya? To sai kaga kawai wannan abun aro. Sai a nemo ɗaya daga cikin hotunan shi inda ya taɓa sallah yana riƙe da carbi yana sai a ɗauko daidai wajen. Bawan Allah. Ƙwaya ɗayan nan da aka sa na AC da amplifier da abin nan, sai a ɗauko su a ce ga aikin da yake wa masallatai da addinin Allah. In plural kuma, daga masallaci ya koma ma masallatai. Haka za ka tarar da abu.
Faman arada bi amalihi ghaira wajhillah, duk wanda ya wani aiki amma yana nufin ba don Allah yake nufin wannan aikin ba, wa nawa shay'an min ghairi taqarrub ilai, ya niyyaci wani abu a zuciyarsa daban wanda ba don ya kusantar da shi zuwa ga Allah ba, wa talabal jaza'a minhu, kuma ya nemi mutane su sakanta masa da ƙuri'ansa ko kuma da kazansu sakamakon abin da ya musu, faqad ashraka fi niyyatihi wa iradatihi, ya haɗa Allah da wani a asalin niyyarsa da kuma manufarsa. To menene al-ikhlas? An yukhlisa lillah, an yukhlisa lillah. Ikhlasi shine ka tsarkake aikinka, ka kakkaɓe duk irin wani mutum ko riya ko shirka ko menene daga ayyukansa, ya zamanto lillahi, ga Allah kaɗai shi ka nufa, fi af'alihi, wajen ayyukanka, wa aqwalihi, da maganganunka, wa iradatihi, da manufofinka, wa niyyatihi, da niyyanka, zamanto asali don Allah kai. Inda hali kar a ma san wa ya bayar, kar a ma sani inda hali. To wannan yana kare mutum daga riya. Wanda na bawa, na ba da don shi ya sani, shikenan, ba dole he jama'a sun sani ba. Ina fata an gane. Mu tsaya a nan. To, wal hanifi wa hazihi hiya al hanifiya, wannan ita ce tsantsan hanifiya, tafarkin Annabi Ibrahim. Shine Annabi Ibrahim shine wato role model na wajen tauhidi, baya taɓa shirka. Komai na Annabi Ibrahim za ka same shi tsaftatacce ne, don Allah yake. Millatu Ibrahim allati amara Allahu biha ibadahu kullihim kullahum, shine tafarkin Annabi Ibrahim da Allah ya umurci dukkan bayinsa su riƙa koyi da shi. Annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya kan shirka, ya sassara gumaka, ya ce ya qaumi inna bura'a'u minkum ko wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Ya fito ya shelanta wa al'ummansa, ya ce ni da wanda suka iman da mun barranta daga gare ku. In ma kai baban shi ne, ɗan shi ne, kowa ma ya barranta daga gare shi tunda kana shirka. Mun bijire muku, mun kafurcewa abin bautan ku har abada, kuma ƙiyayya da gaba yau ta kullu a tsakaninmu sai ran da kuka ga dawo kan tafarkin Allah. Wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Babu mai kyamatan tafarkin Annabi Ibrahim sai wanda ya wofantar da kansa. Gashi nan duka in ka je Suratul Baqara. To wala yuqbalu min ahadin ghairaha, Allah baya taba karɓa wa wani bawa ibada in ba irin tafarkin Annabi Ibrahim din na yayi ibadar ta kakkaɓe shirka da riya da tsantsanta tauhidi. Wa hiya haqiqatul Islam, wannan shine haƙiƙanin musulunci, kamar yadda Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, duk wani wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, ya tabbata zai tashi a gobe kiyama cikin wanda suka yi asara. Don a ma'anan al-islam total submission, ka miƙa komai naka zuwa ga Allah kawai, kar ka karkatar da shi dama ko hagu. Wa hiya millatu Ibrahim alaihi salam, ita ce tafarkin Annabi Ibrahim mai tsira da aminci su tabbata a gare shi, allati man raghiba anha, duk wanda ya kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim na tauhidi da gujewa shirka, fa huwa min as-sufaha'i, yana cikin wawaye. Su ne ayan nan da take cikin Suratul Baqara. To ya talakhasu mimma marra, suka ce yanzu za mu taƙaita muku, za a kawo somari na wannan babi da muka karanta. Gashi za a taƙaito a ciro mana waɗansu abubuwa masu muhimmanci guda huɗu. Yatalakhasu mimma marra anna hunaka furuqan bayna shirkil akbar wa shirkil asgar. Ana so a kawo mana bambanci inda shirka babba ta bambanta da ƙaramar shirka. Na farko, ashirkul akbaru yukhriju min al milla, babban shirka tana koran mutum daga me? Addini, tana fidda mutum addini. Wa shirkul asgaru la yukhriju min al milla, amma ƙaramar shirka ba ta fidda mutum daga addini. Kun ji bambancin su kenan. Na biyu, ashirkul akbaru yukhallidu sahibahu fin nar, wanda ya mutu yana babban shirka Tana dawwamar da shi a wutan jahannama, ba shi ba fita abadan abadan abadan. Wa shirkul asgaru kuma la yukhallidu sahibahu fiha in dakhalaha. Wanda ya mutu yana kwamitin ƙaramar shirka, shi ko ya shiga wuta ba zai dawwama ba, akwai ran da zai fita bayan ya ninninka waɗansu shekaru a wutan, amma baya dawwama dindindin a ciki. Akwai ran da zai fita in ya ƙonu gwargwadon shirkan da ya yi ɗin, akwai ran da Allah zai fidda shi. Na uku, ashirkul akbar yuhbitu jami'al amal. Babban shirka tana rusa dukkan ayyukan ibada mutum daga ran da ya balaga har ranar da ya yi shirka. Amma ita ƙaramar shirkan takan lalata wannan aikin da kai riyan kawai. Mu ɗauka ka yi sallan asubanka lami lafiya ba matsala, azahar lami lafiya ba matsala, la'asar lami lafiya ba matsala, magariba lami lafiya ba matsala. A isha ne kai riyan da kaga wasu ya kai riyan, saboda haka ishan ne kawai shirkan za ta ɓata, amma ba za ta taɓa waɗancan ba. To haka ƙaramar shirka ba ta rusa dukkan ayyukanka, tana rusa aikin da kai riyan a ciki ne kawai. Amma babban shirka sharab, aikin da kai shekara 70 da suka wuce. Shine wa shirkul asgaru la yuhbitu jami'al amal wa innama yuhbitu riya wal amal li ajli dunya. Duk wani aikin da kai shi don riya din ko don wata duniya, to shine kawai abin da zai lalace din. Alladhi khalatahu faqat, wanda riyanka ta cuɗanya da shi ta shige shi, shine zai ɓaci. Na ƙarshe, ashirkul akbar yubihu dama wal mal. Babban shirka tana halatta jinin mutum da dukiyarsa. Idan mutum ya fita musulunci ya zamanto mushriki, to jinin shi haram ne a kashe, domin ya yi ridda dole a kashe shi. Sannan kuma dukiyarsa idan aka je yaƙi ganima ce. Wa shirkul asgaru la yuhbihuha, ƙaramar shirka ba ta halatta dukiyar mutum da kuma jininsa. To Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu, ya kare mana, ya tsare mu, ya tsare mana. Allah Ubangiji ya nesantar da mu daga dukkan shirka da duk abin da zai kai mutum ma kusa da ita. Allah Ubangiji ya ba mu ikon dawwama akan tauhidi da rayuwa a kai da mutuwa a kai da shiga kabari da shi da fito da tsayawa a gaban Allah da tauhidi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alaihi. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.